Ku danna mana alamar liking, subscribing tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun saki sabon bidiyo.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. ‘Yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje, ‘yan uwa da suke kallon mu da kuma saurare a kai tsaye a Sanka Native Medicine, mu ne muke gabatar muku da ci gaban wato fassarar mafarki. Yau ma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko da damar wato dawowa a kan wannan channel mai tarin albarka. Kafin mu ci gaba, ‘yan uwa, muna roƙonku, idan wannan ne zuwanku na farko a wannan channel mai tarin albarka, ku danna mana subscribe, jan rubutu kenan, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku dama duk lokacin da muka ɗora wani fassarar mafarki ko wani abu da zai amfanar da ku, za a sanar da ku cewa a Sanka Native Medicine sun ɗora abu kaza, kuma ku hau ku kalla. Da haka muna roƙonku, ‘yan uwa, ku yi mana wannan alfarmar abin da kuke amfana da shi a wannan feji, a wannan channel. Kamar yadda kuka sani, ‘yan uwa, yau mafarkin da za mu yi mafarkai ne guda uku, wanda duka waɗannan mafarkan suna ba da labarin wato cikar burin mutum ko kuma samun arziki ko ni'ima ko wata dukiya mai tarin yawa. Waɗannan mafarkai guda uku, duk lokacin duk wanda ka yi a ciki, to wannan ishara ce ta riskar arziki, dukiya, ni'ima, fita daga ƙunci ko kuma damuwa a sha'anin rayuwa. Na farko akwai abin da ya shafi wato mafarkin jima'i. Mafarkin jima'i, musamman ya zamana mafarkin jima'in da mutum yi kuma ya yi ne, akwai mafarkin jima'in da wato idan ka yi yana iya zama kamar matsala a rayuwar mutum. Kamar misali, mutum ya yi mafarki yana yin jima'i da wata, kuma ya zamana a mafarkin da i an kama shi suna wannan jima'in. Ba matarsa ba ce ba, ya santa, kuma bayan haka sai aka kama su suna yin wannan. To akwai alama ta yiwuwar wannan mafarki ne wanda zai jefa mutum a cikin wato zai yake ishara a bisa shigar mutum wani ƙunci ko kuma wata damuwa, wanda fita daga wannan damuwar kuma wato zai ɗan wahalar da mutum kafin ya fita. To amma idan ya zamana ka yi mafarki da mace kuna jima'i ba tare da wani abu na wato kunya a cikin sha'anin ba, ba ka kunyata ba, mutane ba su kama ka ba ko abin da i kama da haka, to ƙaɗa'iyyatan abin da malamai suka tafi a kansa, mafarkin jima'i a cikin bacci riskar arziki ne, ni'ima ne, fita daga damuwa da cikar burin mutum ne. Yawwa, duk da cewa akwai zantuka daban-daban waɗanda idan ka yi kaza kaza ne, to amma dai jumlatan abin da malamai suka tafi a kansa kenan. Sai na biyu kuma shine abin da ya shafi sadaka a cikin bacci. Sadaka a cikin bacci, malamai suka ce idan mutum ya ga ya yi sadaka a cikin bacci, ishara ce ta fita daga ƙunci ko damuwa ko kuma cikar burinsa ko samun arziki mai tarin yawa. Amma idan ya zamana misali kamar abin da ka yi sadaka da shi abu ne mai kyau, abu ne wanda zai amfanar, ba abu ne mara kyau ba. Akwai misali kamar mutum ya yi sadakar wato abinci mai tsami, yawwa, ko kuma abinci ne to amma abincin ya lalace, sai ya ga yana yi wa mutane sadaka. To wannan sadakar, to akwai yiwuwar mutum zai shiga cikin damuwa ko matsala. Amma idan mutum ya ga an yi girki mai kyau, abinci mai kyau, rayayye wanda shi ma zai iya ci, yana yi wa mutane sadakar wannan abincin, to ishara ce ta fitarsa daga damuwa ko fita daga ƙunci ko kuma riskar arziki ko dukiya mai tarin yawa. Na biyu kenan. Sai abin da ya shafi na uku, wato abin da ya shafi kamar wato mafarkin kifi. Mafarkin kifi a cikin bacci, malamai suka ce shi ma wannan ishara ce ta riskar dukiya ko ni'ima ko fita daga damuwa. Amma da sharaɗin wato wannan kifin, ko da ke malamai sun tafi akan cewa shi fita daga damuwar ko kuma riskar arzikin na abin da ya shafi mafarkin kifi ya danganta, wato gwargwadon adadin yanda mutum ya ga kifin, gwargwadon yanda fitar daga damuwa ko samun arzikin nasa zai kasance, kamar yadda malamai suka faɗa. Mafarkan suna da yawa masu kama da juna, wanda ma'anarsu, fassararsu, wato natijarsu duka ɗaya ne, to amma sai muka ɗauki guda uku. Wanda insha Allahu, wala Allah a gaba za mu iya ɗaukar kamar guda huɗu ko biyar ko shida wanda su ma suna kama da juna, wanda duka natija ƙwaya ɗaya ce. Insha Allahu, kamar yadda kuka ji, mafarkin kifi.
Mafarkin jima'i da kuma mafarkin sadaka. Duka waɗannan mafarkan guda uku mafarkai ne waɗanda suke ba da labarin fita daga damuwa. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, kada dai ku manta, a Sanka United Medicine mu ne muke gabatar muku da fassarar mafarki, wato cibiyar magunguna na harkar gargajiya da kuma harkar addu'a. Kamar yadda kuke gani a nan, wato magunguna ne da muke harhaɗawa don amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu, wanda kuma magunguna ne muke fitarwa daga cikin wato asararan manyan bayin Allah waɗanda suka fitar domin amfanin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu fita kasuwa mu je mu harhaɗa mu amfanar da ku. Akwai maganin wato warware sihirin jiki na abin da ya shafi sabulu da kuma hayaƙinsa, lalacewar harkokin kasuwa, matsala ta abin da ya shafi jinnu duka da akwai. Sannan akwai abin da ya shafi wato maganin ƙarfin maza, ƙara girma da kauri. Akwai abin da ya shafi maganin wato wadatuwa da ni'imar jiki ɓangaren mace ko namiji. Akwai abin da ya shafi ɓangaren wato maganin basir, ciwon typhoid, malaria, sanyi, maganin ulcer, maganin wato HIV and AIDS, da kuma abin da ya shafi wato maganin ciwon shuga da ciwon hanta. Duka gwargwadon iko muna taimakon 'yan uwa al'ummar manzo Allah sallallahu akan wannan matsalar. Da haka lambar da za ku iya tuntuɓar mu a bisa damuwoyinku ko kuma ƙulla mu'amala da mu akan abin da yake damun ku ita ce 07066 070666777916, 07066677916, 070666777916. Wannan ita ce lambar wayan da za ku iya tuntuɓar mu ko ta hanyar WhatsApp ko kuma direct kira, musamman waɗanda suke a cikin gida Najeriya. Waɗanda kuma suke a ƙasashen waje za su iya kiran mu ko ta hanyar WhatsApp akan wannan lambar waya. Kuma kamar yadda 'yan uwa suka sani, a Sanka United Medicine muna tura magungunan mu da harkokinmu na abin da ya shafi addu'a ko ina a faɗin Najeriya ko kuma a duniya. Matuƙar alaƙa ta ƙulla a tsakaninmu kuma ka ba mu full address, muna da agent a cikin garin Kano waɗanda za mu iya ba wa saƙonninku, za su kawo muku har a inda kuke insha Allahu. Muna nan a cikin garin Kano a bayan jami'ar North West, a nan za ku iya haɗuwa da mu. Kuma 'yan uwa, kamar yadda kuka sani, shi abin da ya shafi harkar addu'a akwai sauka na Alƙur'ani mai girma daban-daban na ayyuka waɗanda muke don fita daga damuwar mutane. Matuƙar aikin da ka kawo bai saɓa wa addinin Annabi Muhammadu ba sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi qadari wa miqdaril azim. Kuma akwai jahilai da yawa waɗanda suke kallon cewa wai kawo wa ɗan uwanka buƙatar ka kamar kuskure ne ko shirka ne. To ba zan manta ba, akwai wani babban malamin izala, almajirin Aljazairi, wato Abdulwahid Salam, Abdulwahid bin Abdulsalam Bali, a littafin sa Wiqayatul Insan min al-Jinn wa Shaytan, na ga wata magana da ya kawo shi ma a ƙarƙashin wani asiri da ya fitar na wato wata matsala ta rayuwa, musamman abin da ya shafi ɓangaren jinnu. Sai yake cewa mutane da yawa suna kallon cewa wai idan a misali wani ya je gurin wani neman wata buƙata kamar ya yi shirka, ya saki Allah ya kama wani Allah. Ya ce ba haka ba ne, ai al-akhdhu bil asbabi to la yunafi bit tawakkul. Riko da wannan wanda zai baka maganin da zaka fita daga damuwarka baya kore imanin da yake tsakaninka da Allah, saboda shi wannan dalili ne, sababi ne. Shi kuma ka'idar Allah baya ba da abu sai tare da mai dalili. Yawwa, shi sa a hadisi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ablighu hajata man la yastati'u iblagha hajati, wato ku isar da buƙatar wanda bai da iko isar da buƙatarsa. Har ma yake cewa duk wanda ya isar da buƙatar wani wanda bai da iko isar da buƙatarsa a gurin wani sarki ko wani mai iko, to Allah subhanahu wataala shi kuma zai tsaya masa a ranar da babu wanda ya isa tsaya masa. Kaga kenan komai yana buƙatar tsani, yana buƙatar dalili. To haka mu ma duk abin da muke yi ba wai ana yi ba ne dan wai mun fi kowa ko abin da a'a, kowa da irin wato aikin da Allah subhanahu wataala ya bashi. Kowanne mutum da irin wakilcin da aka bashi a aikin da yake kai, kuma a wannan aikin zai siya wa kansa wuta, a wannan aikin zai siya wa kansa aljanna. Ya danganta da yanayin yanda ka mu'amalanci mutane a mu'amalarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya riskar da mu sirrin alkhairin dukkanin ayyuka da muke aikatawa, sharrin da ke cikin ayyukan mu Allah ya yi mana afuwa, ya yi mana gafara. Mafi alkhairin bayi waɗanda suke yin wato da kowanne mutum mai kuskure ne, Mafi alkhairi daga cikin masu kuskure su ne masu neman gafarar Ubangiji. Muna neman Allah subhanahu wataala ya gafarta mana albarkacin Annabi alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wataala ya tsare mana mutuncin mu da imanin mu. Kuma ƴan uwa, akwai matsaloli na abin da ya shafi aljanu waɗanda suke tasirantuwa da mutane da yawa. Zaka ga harkokin kasuwar mutum sun tsaya, mutum babu farin jini a mu'amalarsa. Mace zaka ga miji ya gagara, ta fi shekara 30 zuwa 40, sai an zo an magana kuma sai ka ga harka ta lalace, mu'amala ta lalace. To duka wannan fa majority aljanu fa suna tasirantuwa da mutane a irin wannan. Sai a yi ta tunanin kamar kowa ne ya jefe ta ko abin da i kama da haka, ko kuma ido, baki da ido, sihiri na baki da ido, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, al ainu haqqun law kana shay'un sabiqul qadri la sabaqatul ainu. To wannan yana tasirantuwa sosai, yana tasirantuwa sosai, domin sihiri ba ƙarya ba ne. A Allah subhanahu wataala yana cewa wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Wato suna da yawa zaka ga musamman abin da ya shafi ɓangaren bokaye, su ne suke ƙoƙarin yin abubuwa a ƙona a binne don a cutar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi duka. To alhamdulillah, a san Community Medicine gwargwadon iko Allah ya bamu wato a abubuwa na abin da ya shafi warware sihirin jiki ko kuma lalata binne ko abin da ya shafi matsalar aljanu, duka gwargwadon iko muna yi. Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.